Kuɗinka. To danna maza.
A mulkin nan naka
Buga, buga, buga.
Buga masa.
Buga. Kai, ka ba a hankali kai. Ka jijjiga ta a hankali kai. Kai, a hankali za ka jajjaga.
Bakwai, takwas, tara, 10.
A ranke daɗe.
Ɗauki daga wallahi.
A taimaka mun ko da
In ka ƙara Allah tsinan wallahi ka ji baki na jika. Bugu 10 kai wallahi 40 kenan. Na uwarka ne? Za ka jijjiga mata da wannan? Haka ke mata. Yaya? Ina kuɗin?
Ina kuɗi?
Ruwan sama ne?
Ke?
Ruwan sama ne?
Ke haka kike kine mana haka magana ike ina kuɗi. Eh?
Babu.
Kenan ba wani fari da zaki mana ki ɗebi ruwa, wannan ruwan da kike gani na kuɗi ne.
Ruwan sama ne?
Eh? Haka kike mana da hannu kine mana sigina. Menene?
Ba kuɗi ya haka.
Ga wannan. Batulin a nan.
Ke fa?
Tarkon yama. Ya ruwan zaki yi ba?
To ya haka.
To kuɗi.
Babu? To ya haka. Ke fa?
Wannan abin naku ai ba mutunci. Kowa ba kuɗi, ba kuɗi. In ta lalace za ku bi gyara ne. Yo haka ake rayuwa.
Ha? Yau ina gajiya. Lafiya lau.
Layi ake?
Layi ake yi.
Me kika ce?
Layi ake?
Ke Baratu.
Ko a miki laifi?
Ke baki san cewa yanzu a garin nan kowa zai ɗebi ruwa ba? Ko na tuwo ne ko na tallan ko a tallan miya zaki zuba sai an biya?
Kuɗi ake biya?
Kwarai kuwa.
Allah baka nasara.
Baki da labari?
Allah baka yawan rai. Allah ya ja kwananka ya ja kwanana.
Eh.
Wannan ɗin ai da kake gani shine ɓangare na ce.
A haba.
Kwarai kuwa.
Ai ranka daɗe ai.
Allah sarki.
Ai da ka nemi ba ka nemi shamaki ka rasa.
Eh.
To in ka leƙa raman nan.
Allah sarki.
Suna ciki shi da Baratu suna waƙa soyayya.
Allah
Yanzu zaki yi ba, yanzu zaki yi ba, in sha maka Allah.
To ko ita haife shi.
Za ta jijjiga.
Wallahi ko ita haife ka. Wallahi sai ta biya. Wallahi sai kin biya.
Yanzu ranka ya daɗe ba za ta jijjiga ba.
Wallahi ba ta jijjiga ba.
Ba ta jijjiga ba?
Wallahi ba ta jijjiga shi ba. Wallahi ba ta buga ba. In ta buga
Yanzu ranka ya daɗe wannan yarinya duk yadda muke da ita ba za ta jijjiga ba.
Wallahi ba ta jijjiga.
Ba zan jijjiga ba.
Wallahi ba za ta jijjiga ba. Ɗauki ki biya.
Ga wanda zai biya ni.
Eh?
To kaji.
Kina ji na?
In za ka biya to sai ta jijjiga.
Idan ana sallah ba a magana ko ihim kai sallah ta lalace.
In za ta biya in za ka biya sai ta jijjiga maka.
Kin gane?
Yawwa.
Idan ana sallah ba a magana ko ihim ka ce sallah ta lalace.
A to kuma dai.
Ki je gida ki karɓo kuɗin ki ka ba komai kar ki damu.
In je gida?
Eh, kar ki damu.
Eh, eh, kake mun gida za ki ba mu komai.
Fa baba, ba ma ni kaɗai ya kora ba fa. Dukka ƙawaye na har da su gaba ɗaya ya kore mu.
Wai ba ke kaɗai aka kora ba aka hana ɗiban ruwan ba kenan.
Wallahi ba ni kaɗai ba, gaba ɗayan mu koran mu yayi.
To amma ke ma in an bi ta ɓarawa abu ta mabi sawu. Ita ma da ita. Ai da sai ki farar dabara. Da iya hana kuɗi ban ruwa a wannan rijiyar sai ki ɗauki ɗan maɗebin naki sai ki tafi wata rijiyar ki ɗebo.
To ai baba, ni duk rijiyar da na je ma gaba ɗaya duk an toshe. Duk an bubbunne rijiyoyin gaba ɗaya.
An binne rijiyoyin gaba ɗaya an cike su.
Ni bai gida baka san wani abu tun ɗazu da kuke wannan maganan da na yi shiru. Ba abin da nake tunani ba ƙwayar ruwa a cikin gidan nan da zan ɗora abinci. Yau da me za mu ci abinci? In akwai dabarar da zaka mana mai gida, don Allah ka tashi ka yi mana dabarar nan mu ci abinci.
Yan nasara sai za ki gida. Ni kaina ina nazarin wannan maganar. Ya za a yi a ce yau ba a ɗora ba ba a sauke ba.
Matsala.
To wai tsaya tukunna dai. Shin wai dagaci da ike te mana wannan mulkin shugabancin kama karyar, musamman wannan ruwan da ya hana ɗiba, yana nufin cewar ya samu kwana da yunwa koko?
To mai gida, ai yadda za a yi a samu ruwan yana gurin ka tunda kai ne namiji.
A ni ma zan iya tambayar ku tunda ni ma ba haiki na nake ba. To amma uwar gida ga wata magana fa. Ku yi haƙuri, idan Allah ya kai mu da daddare zan yi dukake zan laɓaɓa na san yadda za a yi samu ruwan da za a yi tuwo. Sai dai mu yi haƙuri za a yi daren tuwo. Ai yanzu kawai mu ta roƙon Allah. Allah don girman ka, Allah don ikon ka, Allah ka kawo mana, Allah ka kawo mana ɗoki.
Allah amin. Allah amin.
Wannan dagaci, wannan dagaci, Allah Ubangiji ka kawo mana ƙarshen dagaci.
Amin Allah.
Kai nawa kai? Uku. To maza ka yi wannan shine na huɗu bakka da canji.
Kai Siraja, ka bari in Haladu ya iba sai ka iba.
Maza ka ɗiba ka ban ɗiba ka ji.
Kamar yaya maza maza ya iba ya baka za ka iba sai ka ce kai ka haƙa ta. An taɓa haka a rayuwa? Wannan ba ɗan adam ba ne?
Alhamdulillah. Alhamdulillah, dama kai ne ka hana yarinya ta ɗiba kenan.
Wannan ba ni ne na hana ba, mai gari ne ya ce duk wanda izo kada ya ibi ruwa sai ya biya kuɗi, kuma zamansa nake, aikinsa nake, ba aikin wani ƙato nake a garin nan ba.
To wannan rijiyar ta mai gari ce koko taka ce? Mu muka haɗa kuɗi muka haɗa haka a bar mu.
Ɗa ne?
Na uba ne ni.
Ka haifu? Kar ka ƙara lakata hanci na.
Haifaffe kuwa. Na lakace ma, na lakace ma.
Wallahi ka yi na farko.
Lakatau lakatau na lakace maka. Kai abin da za ka yi.
Kai ɗa ne?
Mara kunya, marasa kunya da kai da mai garin.
Kai ma mara kunya, tsoron ka girman ka zan gani?
Ah! Dama gayyatar rigiman ne.
To ka same ta.
Wallahi gayyatar ta ne.
To dama ka same ta.
Shikenan.
Ni mutunci na sani, duk wanda bai ga girman girma na ba ba zan ga nasa ba.
Dakata. Daidai ina zaka daka?
Ban sani ba, sai dai ka nuna min ka gani iya inda kake so in daka ka ga ba zan daka ba.
Da ke ciki na.
Dan me zan daki cikin ka kai mun sharri?
To bari in gaya maka, duk wani iskanci da kuke ji da shi a garin nan, ƙarya kuke, mu 'yan garin nan ne ba zuwo ba ne.
To.
Zan je in samu mai garin shi da ya saka isa ka ku riƙa karɓar ruwa kuɗi kuna ba da ruwa, zan ji in ji yadda aka yi.
To ka je can ka gaya ma, in ya ba da dama sai ka iba.
Kuma ruwa wallahi sai na ɗiba.
To ba wanda ya sai ya jijjiga.
Ina zuwa.
Tsoron ka zan ji.
Ina zuwa. Yaro, ci gaba da buga kai.
Tsoron ka zan ji.
Bugi naka, bugi naka zan bugi nawa.
Kai kai tsaya.
Bugi naka zan bugi na nima.
Ka daki naka.
Bugi naka ruwan yaro. Buga yaro, buga.
Yana bugawa zan buga ma.
Ciki ciki kuma sai na ɗiba.
To ka iba mu gani. Ya san sai dai ka.
Shi mulki nufin ilahu ne, ka san yana sani ya baka shi. Mai haraji, haraji, haraji.
Ba sannan mana. Ranka daɗe. Ya haka ranka daɗe. In dai dan wannan ne ni da a wajen ƙato ya sha ƙwayar ka ƙyale ni wallahi da ya.
Ban gane ƙyale ka a gurin katuwa sha ƙwaya ba. Farin fujiman da nake yi, duk farin fujiman da ke akan suwa nake yi. Ye? Haraji da ake haɗawa duk ba su kwanda ba. Ah!
Amma ranka daɗe, a garin nan fa yanzu daga an ga wakili kowa guduwa yake.
A na yadda.
Saboda ɗabar karɓar haraji.
Eh, na yadda kana guduwa.
Kuma a ce amma ina fada gidana ana shan kunun tsamiya kullum. Tsakani da Allah. Kullum kunun tsamiya.
Ƙara wannan.
Ranka daɗe, yau za a ci zogale da rama.
Yawa, to ai haka yafi. Ai haka nake so ne.
Haka kake so?
A to.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ranka ya daɗe.
A na gajiya.
Barka da wuta.
Barka da yamma. Na gajiya. Lafiya lau.
Wane? An riga ina zuwa da Allah. An riga an san ka kai mutum ne mai adalci mai son talakawansa. A ce talakawan kawai a ce za a je a ɗebi ruwa a ce mutum sai ya biya ruwa. Daga na da daga birni na ce a ɗebo ruwa in wanka aka ce yarinya sai ta biya kuɗin ruwa.
Eh.
Ƙwarai kuwa.
Ni ma na zo muka da ku da wancan mutumin.
Eh.
Kuka da ku?
Da kuwa muka da shi.
To ka ja kanka.
Dawa. Da shamaki?
Ka ja kanka.
Shamakin
Kan
farko ne shi.
Ka ja kanka.
kwanan ka ya kare kawai.
Ka ja kanka.
Haba ranka ya daɗe.
Allah.
Ina tabbatar maka ja kanka. Haraji ƙarya ne. Dan an ce ka je kana zuwa birni, mahaukaci ne kai.
To.
Tuwo ne a idonka. Har da za a sa haraji ka ce baka isa ba.
Ranka ya daɗe, ni kake kallo ke cewa mahaukaci ɗin?
An ce ma mahaukaci.
Eh, haka ne.
Dole kuma ka biya haraji.
Dole na yadda mahaukaci tun da kai ka faɗa. Amma fa kar nake kallon mutane daga birni nake kai.
Kai kai kai.
Karɗin banza karɗin wahi.
A ba da ai ba kai ba ranka ya daɗe wannan na gane mu wani
Waye
Haraji fa sai ka biya haraji.
ba.
na ruwan yau.
Eh, na ruwa. Sai ka biya mutuwa aka maka nan gaba akwai haraji.
Sai ka biya. Wallahi. Yakka ma in zaka aurar sai ka biya.
Sai ka ƙwarai kuwa.
Sai mu zauna mu ki mutuwa kenan yanzu saboda ka a karɓa haraji.
Aikin banza.
Kar Allah ya saka mutum. Wato ina liba.
Ga ni mai gida.
Ina tabbatar miki ina tunanin maka zan biya mana.
Maka, a ina ka samu kuɗin biyan maka?
Maka. Kuɗin haraji mana. Duk wurin kuɗin da nake ba da kuɗin haraji ake yi ba. Ki je ki. Ta. Ai da kwanan nan za mu tafi Saudiya. To abin da nake gudu shamaki da wakili. In tafi in ban masa garin nan a hannunsu to zalunta ta za su yi. Yanda ake furin fujiman haɗa kuɗin nan. Kuɗi suke haɗuwa. Musamman gindin rijiyar nan da ake samun kuɗi a bakin rijiyar nan. Kai! Ba zai yiwu ba.
Ashe kuɗi ake samu da yawa haka a harajin.
Wayo Allah! Kin ga harajin mutuwa daban, harajin kisan lama na ce miki karanta Qur'ani shi ma daban, harajin aure daban, harajin gini daban, harajin fenti daban, harajin yaɓe daban, na gona daban, na tafiya kasuwa daban, na dawowa kasuwa daban.
Eh, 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 eh. Ah,
Harajin wanka ma ina son zan sa shi kwanan nan.
Gara ka sa.
Allah ta wajena. Allah Allah kuwa.
Mai gida kenan. To ci na yi mai gida, ni ma ko in riƙa zuwa gidan mata, tunda kaga gidan matan auren nan waɗanda suke yin kosai in riƙa shiga. Tunda kaga in ka san wata baka san wata ba. Sai in je in riƙa karɓo maka ni ma kuɗin harajin, ko ya ka gani?
A'a, ban saki ba. Ai ina da yancin da hakimi ya bani izinin duk gidan da na ga dama an ki biyan haraji in dan da kai a ciki, ko gidan waye.
To
Baka biya haraji ba amma mugun duka. In fusgo haraji in yi waje. Ki zaman ki ke dai ki ci gaba da wadaƙaki.
Gaskiya.
Kurin. In na samu kuma da faraga in biya mana maka mu tafi maka mu je kawai mu sa harami.
Wallahi shi kenan.
Sai zagayen ɗakin Ka'aba.
Wai, ya kaga mai gida a ɗakin Ka'aba.
La ilaha illallah.
Na gajiya. Lafiya lau. Lafiya kalau. Ina za a je ne haka da mata kike sauri? Gida. Kin san Allah da ikonsa. Ai tun ran da na ganki a gindin ƙato ya sha ƙwaya. Dagaci yana gefe ana biyan kuɗi. Ai na biya miki. Baki gani ba ne a lokacin, to kuma tunda akwai hayaniya.
Ai ban gani ba.
Ai shine ni saboda ta ana cikin hayaniya. Sai na ce to bari in bari ma. In Allah ya haɗa mu insha Allah zan yi bincike in gano 'yar gidan wace ce ke a garin nan. A'a. To masha Allah madalla. Ya sunan ki ma?
Suna na Saratu.
Saratu. Allahu akbar. Allahu akbar. Saratu. Ai Saratu, so nake ni kaina a ce mu riƙa yin soyayya irin yadda Bara take da Shamaki.
Allah.
Allah! Ya sunan tsohon naki?
Har gidan Barau.
Barau, Barau, Barau.
Me takunkumi.
Oh, to, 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 ranar mana sai jana butu.
Allah.
Na jaki a wurinsa ba?
Allah.
Eh. Da dabaibayi. Kuma mai gari ya ce in siyo masa tarnaƙi na dawaki. To na je ce lokacin yake yi. Ai na san gidan. Kuma ne miki alƙawari ruwa. Ruwa in dai a ƙato ya sha ƙwaya zaki zo ki ɗiba. To sai dai ki ba wani, amma dai ba ke ki biya ba.
Ta.
Eh, to shikenan. Yanzu Saratu. Yaushe zan zo?
A'a, ai duk lokacin da ka zo ina gida.
Kina gida? A'a, to shikenan. Ai ko a kwana za ki gani kwanan nan Allah ya da. Na gode Saratu.
Zuwa ne na baki haƙuri. Kuma har abada ba zan yi ƙasa a gwiwa ba. Ba don komai ba, domin me? Ni ina ƙaunar ki, kina ƙaunata. Kuma wannan abu da kika ga an miki akan ɗiban ruwa ba laifinmu ba ne. Me gari ne. Kuma yanzu irin wannan lamari haka aka ce ma yayi? Mutum ne fa aka ce a zo a wayar da kan al'umma su ba da haraji. Ya riga malam masallaci ike uzura al'umma ba a san mu ba. Kawai muna bin sa ne ba don komai ba, domin me? Mu yi biyayya ga shugabanninmu, kar mu ta miyar mu, ka in yi ta tuwona nake gyara miyata muke bin sa, amma mun san abin da yake zalunci ne, Allah baya so.
Kun san da haka ne ba za ku gaya mishi gaskiya ba, kuke biye mishi ku ta ɓera ɓari?
A ƙasar nan yanzu zaka zo ka ce zaka faɗi gaskiya, wallahi wani ma ba zai yi ni ba. Mutum nawa aka ɓatar akan su faɗi gaskiya? Limamin garin nan yanzu da ya zo zai gaya maka gaskiya, ca zai yi ta kujerarsa ya tashi ya tafi. Wai yayi huɗu ba, wai yayi bayani cin hanci rashawa haramun ne, waye ya ce da shi ike. Ki haƙuri.
Wannan kalmar da ka faɗa shi ya tabbatar min da cewa baka cika cikakken namiji ba. Tunda ba za ka iya sadaukar da rayuwarka a kaina ka ƙwato min yanci na ba. Ka kasa biyan kuɗin ruwan da za a amfani da shi a gidanmu. Mahaifina ya je aka ci mai mutunci a rijiyar.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. La haula wala quwwata illa billahi aliyyil azim. Subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah Allahu akbar. Mahaifinki ne dama wannan?
Ni ne na haife ta. Ni ne mahaifinta. A irin rashin mutuncin da kai mun shine yanzu ka zo ka biyo ta zaka koma rashin mutunci, to ni na haife ta.
Ya salam.
Idan kuma kana da iko da rijiya, ni kuma ina da iko da ya.
Wallahi tallahi baba ba haka ba. Ita rayuwa da kake gani kawai mu muna ƙarƙashin sa ne ba don komai ba, domin mu yi masa biyayya.
Wannan abin da ya shafe ku ne. Ke shige gida kin ji? Allah ya miki albarka, kin ji yar albarka. Yawwa. Sai ka dora a inda ka tsaya.
Dan Allah dan Annabi. Ni kaina na riga na san ban kyauta ba. Kuma abin da ya sa muke bin sa, mun riga mun san cewa duk abin da ka cuci wani, in dai cuta al'umma ne, komai in kai Allah zai yafe ma, amma tsakanin ɗan adam ya ce sai dai idan ɗan uwanka ya yafe ma.
Mun riga mun san duk mai wannan wutar jahannama zai tafi kalidi na fiya abada.
Gashi kana faɗa kamar gaske, kamar da gaske kake. Ai ba a mugun sarki sai mugun bafade. Ku kuke zuga shi duk irin rashin mutuncin da yake. Ku ne kuke zuga shi a garin nan yake yi.
To yanzu tunda har ka fahimce ni na fahimce ka, ka yi haƙuri ba don komai ba, domin me ta dalilin wannan da za ka aura min sai na samu shiriya.
Zan
aura min.
Daga baya kenan, Allah kiyaye.
Na'am.
Ai kan ƙara ganin ka ƙofar gidan nan dai kana son kanka da arziki, in ba so kake in sake ma abin da na yi ma jiya ba. Zan suburbuɗe ka a gurin nan. Zan zindima ma wannan karai.
Tsakanina da wacce ta haifan, tsakani da Allah nake son yarinya.
Ƙarya kake yi. Ƙarya kake, da haka ne tuni ma ni na baka. To kan ƙara ganin ka in baka ba zan suburbuɗe ka a gurin nan. Ka bar gurin nan kafin na ya ɓaci.
Sai da Allah barin gaya ma ɗan yau ne ni da Allah can. Ko dan saboda ana ga girmama ku na fahimtar da kai Allah ka ki fahimta. To bari in nuna ma ɗan zamani ne.
To.
Kuma tun da kake wannan magana ai tana so na, ka isa ka hana ta ta aure ni ne?
Ai na fi son haka. Ba gurin nan.
Ko baka faɗa ba ai zan tafi. Eh.
Ba gurin nan.
Kuma muna nan da kai sai na hure mata kunne. Ƙarshe ma ta barka. Eh. Mu da muka iya kisisina, muka san kisisina. Gaskiya wakili na zo maka da wannan magana ne. Gaskiya ba za mu yarda da wannan tsarin ba wakili. Ba zai yiwu ranka ya daɗe ita ja mana baƙin jini a garin nan ba. An taɓa ni. Kuma ka san ba abin da zan ɓoye ma, duk da dai na san irin zaman da nake da kai. Ba ƙaunata kuke ba, ni ne nake ƙaunar ku. Nan jira kake ma baka ƙi in mutu ba, ka zo ka yaɗa ni. Ba rufin asiri za ku yi ba, amma duk da hakan zan gaya ma abin da yake ciki na.
Shamaki.
Yawwa.
Shamaki.
Ina jin ka.
Ko ka mutu ba zan dawo bayan karɓi sarautar Shamaki ba. Ka san ni wakili ne daga mai gari sai ni. To Shamaki, ni zaka ce wai ina bakin ciki da kai? Mutumin da bai taba zuwa yaƙi ba.
Ah, to kai da ka je yaƙin me kai? Na ji ka je yaƙi, me kai a yaƙin? Ah?
Ai su mayaƙan sun gani.
To kuma bari in gaya ma gaskiyar magana.
To.
Gaskiyar magana wannan abin da mai gari yake na harajin nan gaskiya ba zan iya ba. Gaskiya bijirewa masa zan yi.
Shamaki.
Yawwa.
Shamaki, ina tausaya maka. Wallahi ina tausayin fatairan sallah, Shamaki. Ina tausayin fatairan sallah, Shamaki.
Ba sai a shashi da zafinsa ba?
To.
Wani abu ne?
Kana sha
Karkari in ka ji harshen ka i zafi ka nemi ruwan sanyi ka kora.
Shamaki.
Ko ba shi bane?
Shamaki.
To.
Ni da na san irin wannan magana zaka zo da ita. Wallahi da ban biyo kanan gurin ba. Da ban zo wurin nan na ɓata lokaci na ba. Kuma kai in ban da kai shashasha ne, Shamaki. Haraji a ina ne, a wace duniya ne yanzu ba a yi? Ba ka jin kiraye-kirayen da gwamnati take akan haraji?
Wannan tafiya irin waccan ce?
Wace iri ce? Duk ba ɗaya bace, duk ba gwamnati bace? Eh,
Ba fa sai na buɗa ma na ce ga abin da aka yi min.
Kai, Shamaki, ni ba zan bijirewa mai gari ba, muna tare da shi. Kai da ka bijire masa, kai ma za ka zo ka yi da na sani. Kuma ina baka shawara wallahi, kar ka sake ka bijire masa. Na barka lafiya.
A ganin ka wannan ɓangaren ka ne wannan.
Wallahi tallahi. Abin da nake
Ko bashi da kar ko bashi, shi dai ya iya rashin mutunci. Mai haraji, mai garin ba nutsuwa, ba farin ciki, ba farin hali. To da ka gan shi
Kai da Allah ka miƙe, gaisuwa yake nema? Ko ya gaya ma gaisuwa yake nema? Kuɗi yake nema?
To ai na biya wancan satin da ya wuce.
To amma kai.
Na'am.
Tirken da za a ɗaure wannan akuyar.
Ai akwai canji na da kace a haɗa wancan satin. Ai na bayar.
Haka ne.
To shikenan. Kai dogo Kalle ni da kyau.
Yalla bai. Sosai kuwa.
Ita wannan igiyar ita kai kanta. To an biya igiyar haraji?
Igiyan ma sai an biya.
Ƙwarai kuwa.
To ba a biya ba.
Ƙwarai kuwa.
Ba a biya ba. Ba a biya ba.
Ƙwarai kuwa.
Bawan Allah.
Na'am. Allah ya taimake ka.
Dai yanzu Kuɗin harajin da zaka bayar.
To. To Allah bai. Ni ban ki, ai ban isa in ce ba zan biya ba. Ni din banza ga ka in tsaya a gaban ka in ce ba zan biya haraji ba. Abin alfarma nake nema a bani akuyar zan kawo har fada.
In bai biya ba in wannan
Yawa.
Allah ya taimake ka.
Kai ta gida.
Allah ya taimake ka. Ina da magana.
To Muje muje muje.
Dan Allah.
Je ka je ka in taimaka ma me? Wai ni zan taimake ka?
Eh mana.
To ai ni ne ma mugun irin. Ƙwarai kuwa.
To Allah bai, to kai Allah bai ba za ka abin nan farma.
Ni ma mugun iri ne.
Ha ila to wani kama kenan.
Kuma dai.
Kai mugun iri, shi mugun iri.
Shi ne maka mugun iri ne.
To ni yanzu ina zan kai kaina, ba lissafi ba ajala.
Kama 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 kama. Kama kama.
To. Yalla bai.
Je ka na gama.
To.
San yadda dai ajo yake, in ma ba ku sani ba ku sani.
Ni 'yar jarida ce, aiki ne ya kawo ni nan ɗaukar rahoto, in yi in gama in tafiya ta.
Da farko dai suna na Sakarai.
Dan Allah, kana kallon kanka a madubi ko?
Amma da gani za a samu kuɗin shiga ta ɓangaren.
Daidai da kai ya iska ne sai suka shiga da ake koya mata karatu. Ko kati ba sai ka sa ba.
Shekaran jiya da na karɓo kuɗin nan, ban baka 150 a ciki ba?
Me farin jini na zo nema.
Masu iya magana na cewa salon taku irin na agwagwa shi yake bata salo ta kamanceceniya da kwakwa. Ribar kafa da ribar hannu, mai tafiya ƙasa shi kaɗai yake iya mallakar su.
Allah, matsiya ce kawai.
Ban da matsala, in dai har zan samu farin ciki a cikin gidan nan, ni ko me zan yi.
Haka zalika duk wanda ya ɗebo da zafi, masu iya magana suka ce bakinsa.
Wannan misali da kuke ganin sa.
Astaghfirullah, astaghfirullah.
Ilimin sa ya zama cewa ilimin shaitan. Mu bar abin da muke na saba wa Ubangiji, domin wannan duniyar da kuke ganin ta ƙararriya ce, kuma babu wani jin daɗi ce.
Ai, ga wa'azin nan, wallahi ba zan tuba ba sai bayan shekara.
Gida ne da yake tattare da cakwakiya, gida ne wanda ke tattare da marasa mutunci, gida ne mai tattare da masu son zuciya. Kai dai kash, ba iya cewa komai, sai dai kuma a wani tsagin daban a inda 'yan daudu suka kamanceceniya, wato da masu zani da masu kuma takalma. Turka turka cikin wannan gida kadai ta isa ta baka lissafin abin da ake nema.
Da ganin sarkin fa sai miya ce zaki, ka bari man a dan nutsa.
Gidan hada.
Dan gidan da ne fa ni ma.
Ya kuka gani?
Kaga dai nan ya ishe mu, mu ci karan mu ba babbaka.
Tsara labarin wannan shirin Hannafi Rabilu Musa Ibro dan gado kuma kagada. Mashirin shirin Ahmad Safwan DZ, mataimakin mai tsara labari Abubakar Usman, wanda ya bada umarni MA Zango, darakta mai tasowa. Gidan hada-hada. Kamfanin DZ Production suka ɗauki ranka muku wannan katitan shiri ba a raba salo da kuma mai iya lissafin salon. Maza ku subscribe ku danna mana ƙararrawa a tashar mai suna Gidan Hada-Hada TV. Wannan shirin zai fara zuwa muku ne Misalin ƙarfe 8 na dare.
duk ranar Asabar.
Gidan hada-hada, in ka tsaya baya ai hada-hada.